Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa a cikin shirin labaran Kannywood daga nan Hausa Post TV. Fitacciyar jaruma wacce aka fi sani da Hadiza Aliyu Gabon ta nuna takaici akan abin da ke faruwa da 'yan arewa akan kashe-kashen da ake yi. Sai dai kash, mu fa muna da manyan nan ba mu da manyan nan ba, muna da hanyar da za mu yi mu kashe wannan matsalar, amma ba ma iya yi. Amma arewanmu an ƙi a kawo ci gaba. Kuma sai dai kash, inda a kudu aka yi, sannan kaji 'yan kudu sun fito suna zanga-zanga, suna abin da ake musu bai dace ba domin a nema musu 'yancinsu. Fitacciyar jaruma Hadiza Aliyu Gabon ta nuna baƙin cikinta akan abin da yake faruwa da 'yan arewa, kuma muna da damar da za mu yi magana, amma kowa ya ja linzamin bakinsa ya yi shiru kamar ba kashe mu ake ba, ko sai an kama ɗan wani shugaban. Jaruma Hadiza Aliyu Gabon ta yi maganganu masu zafi akan shugabanni waɗanda suke da hanya, suke da dama da za su yi maganin wannan matsalolin, kuma suka ja bakinsu suka yi shiru, ba su ce komai ba har suka bari ana kashe mutanenmu na arewa kuma musulmai. Amma da a kudu ka ji an yi wannan abin, tuni ka ga an kawo ƙarshen matsalar. Amma mu ga shi na har yau matsalar ba ƙara ba raguwa take ba, ƙara ƙaruwa take a cikin arewanmu. Kuma shugaba musulmi, masu bibiyansu musulmai, amma har yanzu ji kake shiru. Muna roƙon Allah, Allah ya kawo mana ƙarshen wannan abin, Allah ya ba mu shugaban da zai gyara mana wannan ƙasa tamu. Idan yau ne farkon zuwa na channel ɗin, ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda mun dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shirye-shiryen mu. Mun gode.
Hausa Post, gidan labarai da rahotanni.